Babban dalili wanda yake kawo fari bisa yankin kafan Afirka, abin da shafi yankin su Somaliya, su Ethiopia, su Eritrea, su Kenya. Babban abin da ke kawo musu fari ya danganta da rashin samun ruwan sama. Sun samu shekara 1, 2 zuwa 5 ba su samu ruwan sama ba. In ka ɗauka musamman muna bisa yankin mu Afirka ta Yamma, mu musamman ma munan Nijar. Ba ko muke kawo mana fari ba muna illa karamcin ruwan sama. Ba su isan mu bisa kan yadda muke so mu shifke shifken mu, mu noma noma mu. Mun tashi hankali ya mamaye su. In ka ɗauka yanzu kamar yankin Somaliya da Ethiopia, su duka kaga wannan ƙasashen biyu su duka da suna fama da tashin hankali. Shi ya kawo gwamnatocin su sun karkata da bisa harkar tsaro da sayan makamai. To abin da kamata su yi, su ba noma fifiko, su ba noma muhimmanci, su tallafa su samu su hannun su bisa harkar noma. Haka ma da suka yi zai iya ƙara jefa su cikin fari na yunwa da rashin abinci.
To yanzu misali za ka ga kamar yayin da wasu ƙasashe ke fuskantar fari, wasu kuma ƙasashen duniya na fuskantar ambaliyar ruwa. A matsayin ku na masana, me kuke gani ya kawo haka?
Mu a bana ruwan da muka gani muka samu an jima rabon mu da an ga ruwa, shekara da shekaru rabon mu da an ga ruwa. Kuma banda haka nan babban matsalar mu na Nijar, muna fama da rashin hanyoyin ruwa, har da sayan filaye mutane da suke bisa hanyar ruwa. Duka an zo an yi gine-gine bisa hanyar ruwa. Shi ma wannan ka gani yana iya ƙara ambaliya. Me yasa? Inda ruwa suke bi da inda kasa hanyar sai na yanzu an zo an sai da an yi gidaje, shi ke kawo haka nan.
To me yasa ake fuskantar fari a wasu yankuna na nahiyar Asiya har da ƙasar China?
Abin da yasa China take fuskanta harkar fari, in ka lura ƙasar China abin ai tana da yawa. In ka ɗauki murabba'in ƙasar China a duniya ta zo biyu ko ta uku. Su ma a can akwai yankunan da a yankunan su masu fama da rashin samun ruwan sama. Banda wannan kuma maye-mayen kamfaninnika gare su da ƙasar masu fitar da hayaƙi na gurɓata muhalli. Shi ma wannan ya taimaka ma fuska harkar fari.
Kamar ta yaya ne kake ganin waɗannan ƙasashen na ƙahon Afirka za su tunkara waɗannan matsalolin?
Abu guda ne wanda za su tashi su magance wannan matsala ta fari abin da ya dame su. Dole sai an dafa, sai gwamnatocinsu sun yi tsaye haika bisa abin da shafi harkar noma. In ba haka nan ba har yau dai ana nan gidan jiya.